Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta yi barazanar shiga yajin aiki idan har majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da ƙudurin ƙarancin albashi wanda zai baiwa jihohi daman biyan albashin da suke so. Hakan ya biyo bayan wani zanga-zangar lumana wanda gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi a majalisar dokokin ƙasar nan. Da yake jawabi a wurin zanga-zangar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato Comrade Ayuba Wabba, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ce sun zo majalisar ne domin kawo kokensu, inda ya bayyana cewa batun ƙarancin albashi batu ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita. Daga bisani ƙungiyar ta yi kira akan majalisar da gwamnatin tarayya da ta yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa an baiwa ƙananan hukumomi da ɓangaren shari'a da kuma majalisun jihohi 'yancin cin gashin kansu. A nasu jawabi daban-daban, wakilan shugabannin majalisar Sanata Aliyu Sabi Abdullahi da Honorable Alhassan Ado Doguwa sun tabbatar wa ƙungiyar cewa majalisar za ta yi duk mai yiwuwa domin share musu hawaye. Suna masu cewa tsarin mulkin ƙasa ya ba su damar yin zanga-zangar lumana.
Kuma da yawan 'yan majalisa da muke nan, mu namu aikin ma ya fi na kowa haɗari, domin mu ba gwamnati ce ta ɗauke mu aiki ba. Jama'ar Najeriya, ciki har da 'yan ƙungiyar ƙwadago, su ne suka ɗauke mu aiki ta hanyar jefa ƙuri'a a akwatuna. Kuma gobe idan suna so su ba mu takardar sallama, suna da iko su bayar. Saboda haka duk inda muka yi karo da murya ta ma'aikaci, dole mu ɗauke ta da muhimmanci. Kuma na tabbatar musu za mu yi wa wannan buƙata ta su adalci ta hanyar da ba mu saba wa dokokin Najeriya ba. A ƙarshe na gaya musu saƙon shugaba Majalisar Tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila cewar ya yarda shugabancinsu ya dawo ranar Talata misalin ƙarfe 2 na rana, zai zauna da joint, ma'ana shugabanci na haɗaka na Majalisar Tarayyar Najeriya da kuma Majalisar Dattijai. Za mu zauna da su mu daɗa tattaunawa.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Sabon Gari, Honorable Garba Datti Babawo, wanda kuma har ila yau shine ya ɗauki nauyin ƙudurin wanda zai baiwa jihohi damar biyan albashin da za su iya biya, inda ya bayyana mana cewa ai ƙudurin ne domin samun sauƙi.
Akwai dalilai da yawa da muka sa muka kawo wannan ƙudiri a majalisar tarayya, kuma har aka yi muƙabala a kai, kuma ta wuce karatu na biyu da ake ce masa second reading, wanda yake an ba 'yan majalisu dama sun kowa ya faɗi matsayinsa. Inda kuna nan ranar za ku ga kashi 8 cikin 10 kusan suna goyon bayan wannan ƙudiri ne. A ƙudiri ne kawai mai sauƙi da za a cire maganan mafi ƙarancin albashi da ake ce daga exclusive list, wanda yake an ce exclusive list majalisar tarayya kawai ke da hurumin da za ta yi doka a kai. To abin da muke cewa a mai da shi concurrent list. In aka mai da shi concurrent list, ba majalisar tarayya kaɗai ke da hurumi ba, majalisar jiha ita ma za ta samu hurumin da za ta yi doka, saboda su suka san jihohinsu, su suka san ƙarfin tattalin arzikin jihohinsu, su ne za su iya yin wannan doka. A gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi ba kuɗi iri ɗaya suke samu ba. Gwamnatin tarayya a cikin kaso 100 na kuɗin Najeriya, kashi 52 na tafiya wurinsu. Gwamnatin jihohi 36 a kashi ƙasa da 30 suke karɓa. Gwamnatin ƙaramar hukuma tana karɓar kusan kashi 10. Sannan sai jihohi masu da ake haƙo man fetur suna karɓar kashi 13. To in ka duba ƙarfin gwamnatin tarayya da ƙarfin gwamnatocin jihohi ma ba ɗaya ba ne. Kuma su ƙungiyar ƙwadago tsoronsu guda ɗaya ne, kamar ana so ne wai a rage masu ƙarfi, kuma ba gaskiya ba ne. Tunda dai yau gashi akasarin mujallu na ƙasar nan sun fito abin da ake cewa editorial, yau sai editorial suna goyon bayan wannan matsayin namu. Yau manya-manyan masana a ƙasar nan, lauyoyi ne suwa irin Chief Afe Babalola, irin su Ozekhome, irin su wane ne, ga su nan duk suna fitowa ƙarara su ce wannan ma yana ɗaya daga cikin abu mafi mahimmanci da wannan majalisa za ta yi a wannan ƙarni.
Abubuwan da korafin da suke yi har da zargin cewa wai jihohi ko kuma gwamnonin jihohi ne suka ɗauke ka haya domin ka gabatar da wannan kuɗi. Me za ka cewa, wani martani za ka mayar ga ita ƙungiyar ƙwadago?
Eh to ai zargi kala-kala sun ce ne agent na imperialism ne ma, na gani suna ta ɗagawa menene da Hausa ya kenan, an ce dirty man for dirty job, ba irin zagi da ɓatanci da basu yi min ba. Amma Allah ya sa yanzu ga mutane suna ta fitowa suna faɗan matsayinsu. Gwamnoni su yi haya na, don me za su yi haya na a aiki na? So me yasa su ƙungiyar ƙwadago suke tsoron duk abin da za a zo a yi muƙabala a kawo hujjoji Sai dai su koma zage-zage da ɓatanci. Ai sai su zo, tunda akwai public hearing da za a yi, za a gayyaci kowa, 'yan jarida na nan, kowa na nan, sai zo su faɗi matsayinsu. In mutane sun ga matsayin da suka kawo da hujjojinsu ya gamsar, ba wani abu. Nan majalisa ne na mutanen Najeriya, ana neman duk muna neman hanya ne mafi sauƙi da za a gudanar da gwamnati, za a taimaka ma al'umma gaba ɗaya. In nasu hujjojin da suka kawo a ina ya fi wanda muka kawo, shi kenan. Da kuma ba ni kaɗai ba, da duk ma wanda za su zo su goyi bayan abin. So ban ga dalilin da za a ce gwamnoni su yi haya na in yi masu menene.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.